Ya yan wa musulmi, muna cikin suratul Tauba. Cikin ƙarfin ikon Allah an haɗa wannan sura da ƙarfin ikon Allah. Za mu shiga cikin sura wato ta Yunus. Ya Allah, muna roƙonka abin da ka faɗa cikin wannan sura ta Tauba wanda muka faɗe shi daidai, Allah muna roƙonka sakamako. Wanda muka samu kuskure saboda ƙarancin ilimi, Allah ka yafe mana. Hukunce-hukuncen da aka hukunta na aikata, Allah ka ba mu ikon aiki. Na hani, Allah ka ba mu ikon hannuwa. Ya Allah, ya Allah, ka ƙara mana imani. Allah ka ƙara mana imani, ka taimake mu da ikonka. Za mu shiga cikin suratul Yunus alayhi salam. Amincin Allah ya tabbata ga annabi Yunusa. Wannan sura an sauka da ita manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Tana da ayoyi kwara 109. Za mu shiga cikin wannan sura da sunan Allah mai rahama mai jin kai ne. Bismillahir rahmanir rahim. Yayan wa sai mu san girman bismillah. Duk inda aka kare, in za a shiga wata sura sai an ce bismillahir rahmanir rahim. Wato wannan suna shi ne ismul azim, suna mai girma. Babu wani suna da ya kai sunan Allah kaji. Wani suna ne? Wani suna ne wanda ya fi sunan Allah? Babu shi. Sunan da bai da takwara, ba takwara. Duk sunan da kake da shi akwai takwara, akwai takwara ka akwai da gaskiya kuwa. Ka san duk mutumin da ya ji ba a sa sunan shi ma baya jin daɗi. Kawai shi kenan, kowa ba ya sa sunan ka. Eh, ai ba haka ke so ba. In zo samu ne sunan ka gari nan sun yi fice da yawa ana yi masa. Kuma duk wanda ya sa wa sunan ɗansa sunan ka, sai ka ji daɗi wallahi. Ka Allah sai ka ji daɗi. Ka san ai mai ƙauna ne. In ba mai ƙauna ba, waye ne ɗauki sunan ɗansa ya sa ma, ya sa sunan ka, ya sa sunan ɗansa? Allah ka wata mana sai mai ƙauna. Saboda haka za mu shiga cikin wannan sura da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Sai malam ya ce alifin lamun ra'un, ma'ana alulan jaye ra. Wannan harfai ne. Yan wa musulmi, abin da Allah ke nufi mai shiru mai tsit mu ji mai Allah zai ce tilka ayatul kitabil, wayancan ayoyin wannan littafi ne mai hikima. Ya ce alrama.
أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين.
Ya ce a kana linnasi, shin ya zama ga mutane ajaban, yanzu ya zama abin al'ajabi? Saboda me? An auhaina ila rajuli, saboda mun yi aike ga zabu na mutum, rajulin wani mutum, mutum ɗin kuma namiji, minhum daga cikinsu, an anzirin nasa, ka gargaɗi mutane, wa bashirin ladina amanu, mu'mine kai musu bishara. Kaji mutane ai musu gargaɗi irin aikin da suke aikatawa mara kyau su daina. Kul duk barawa ya daina sata, mai shan giya ya daina, dan caca ya bari, mazinaci ya bari, yan kidnapping ku bari, yan fashi ku daina. In ba ku daina ba, to babu shakka akwai azaba mai raɗi a kan. Akwai masifa wanda za ta auka muku. Muku gargaɗi, ku kama Allah shi kaɗai tallintar, ku bar bautan wasu Allah wanda ba Allah ba. Kai bishara ga muminai wanda suka yi imani, suka yadda, suke ayyuka na ƙwarai irin wanda Allah ke ba, Allah ce ai musu bishara.
Su gane soyayyen aljanna ne. Aljannan kawai kamar gata gata kawai ana gama ta ai maka bishara da ita, babu shakka za ka samu. Anna lahum, lalle abin da ke gare su, duk abin da suka gabatar na gaskiya yana can ga ubangijinsu. Ayyukan ku da kuka yi, sadakan ku, azumin ku, zakkan ku, kyautatawa, sulhun da kuka yi, da duk wani aiki na arziki da kuka yi yana can ga ubangijin. Kala kafiru da kafirai sai suka ce inna hada, lalle wannan lazirun mubin, sihiri ne mabayyani kawai. Suka ce ai wannan sihiri ne. Alama.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون.
Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Lalle ubangijin ku shine Allah, shine wanda ya halicci sammai da ƙasa fi sittati ayyamin, cikin kwana 6. Su mastawai al'arshi, sannan ya daidaita aka sa al'arshinsa. Yudabbiru lamra, shi ke gudanar da umarni. Kaji mai gudanar da umarni Allah ne, ya ce a yi ko a bari sai shi. Eh, ana cikin wannan lokaci a koma wannan lokaci, akwai mai iya ce a kai yanzu rana kawai, akwai wanda zai iya? Sai Allah. Kaji da birnin lamura, ana cikin rani ya ce yanzu bazara aka koma, ana cikin bazara ya mai da abin damana, ana cikin damana a koma kaka, ana cikin zafi zafi wai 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 a ce a yanzu kuma kai sanyi, yau ana tsananin sanyi. Kaji da birin lamura, Allah shi ne ke gudanar da umarni. Ya yi wa musulmi mu gane Allah Allah ne. Saboda haka ma min shafi'in, babu wani mai ceto wanda ya isa Allah ya kama shi kuma ya zo ya rangwaɗe maganganu masu kyau ko a sake ka, ba wanda ya isa wannan illa min ba da izini. Ya ce sai dai bayan izinin sa. Ka ji abin da ya kada su, ka ji dalilin da mutane suka faɗi, suka ce ya akwai lokacin da Allah zai izini. Illa ya ce babu wanda zai yi, ba wanda ya isa ya yi kaza sai dai ni ne da ba da izini. Ba akwai yadda aka ce ya bayar, ya ce zai bayar ne. Ka tuna ba yawmun la bai'un fihi wala kullatun, babu ba bai'un saye da sayarwa a wannan yini. Allah ce babu wani kullatun, wani aboki ko abokin wani furda wanda za a yi furda, babu shi a wannan rana. Sai ce wala shafa'atu, kuma babu ceto. La bai'un wala kullatu wala shafa'a. Wannan abu ne guda uku daga ɗaya, biyu, uku. In ko aka samu ceto, to dole a samu bai. Don a can masa ya kama bai ba kama ciniki da ya da a ce ina zama da maza ce suna ta zama shi kaza. Ya ce babu. In ko aka samu shafa'atun, to sai an samu kulla. Kullatun ɗin da aka samu, to ya ce babu. Saboda haka ba zai yiwu ba, ya ce ba za a yi ba. Ya ce illa bi iznihi, sai da izininsa. Ce to bai gaba. Waye mai wannan? Ita yanda kuka ji haka, Allahu rabbukum, Allah shi ne mahaliccin ku. Saboda haka ku rabu da kowa, ku rabu da komai, babu ruhu, ku bauta masa shi kadai. Afala tazakkaru? Ko shin ba kwa tunasantuwa ko azantu? Da Allah ku gane mana, idan ka kama wasu wanda ba Allah ba, ya kamata ka yi.
Kowa ne duk abin da ka riga in ba Allah ba ne, in ba umarnin Allah ba ne, ya kamata ka sake shi kawai ka kama na Allah. Allah ka kama na Allah. Allah rama.
إليه مرجعكم جميعا.
Wa'ada Allah.
وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط.
Na'am.
والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون.
Kaje ce ilayhi marji'ukum jami'an, yana gare shi marji'a ku gaba ɗaya. Wa da lahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne. Saboda innahu ya ba da wal khalqa, shine ya fara halitta, summa yu'iduhu, kuma ya mai da halitta gare shi. Liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati, din ya saka ya wanda suka yi imani, suka yi ayyuka na karatattun ayyuka, ayyuka na ƙwarai inda ake so suka aikata, ya saka musu bil qist da adalci. Abin da suka yi a yi musu, sun yi kyakkyawa ne, an ba su kyakkyawa, ya ga ya musu aka yi musu adalci. Amma ka yi kyakkyawa an baka mummuna, an yi adalci kenan? Ai ba ya adalci ba da shiga wata ba. To saboda haka Allah zai saka musu da adalci. Walladina kafaru, kuma waɗanda suka kafirta, lahum sharabun, suna da wani irin sha, min hamimi, na daga tafasasshen ruwa, ruwan yana zabar zabar zabar, haka za su sha. Wa azabun alimun, ga azaba wanda take mai raɗaɗi, bima kanu yakfuruna, saboda abin zai kasance suke kafirta, saboda sun kafirce, sun ce ba su yadda Allah gaskiya ba ne, ba su yadda manzon Allah manzo ne ba. Ƙwarai da gaske kuwa, ai ba su yadda manzon Allah ɗan saƙo ne ba, ba su yadda, ba su yadda Ƙur'ani daga Allah ba ne. Inda sun yadda Ƙur'ani daga Allah ne, da ba su haɗa Ƙur'ani da komai ba. Sun san Ƙur'ani ai maganarsa ne, za a haɗa da nauni. Kuma in sun yadda manzon Allah ɗan saƙo ne, ai ko shi aka yi, kuma ba za a ce ya yi nashi daban ba. Saboda haka za a saka musu da azaba mai raɗaɗi. Wallahi saboda ya kaburu na wanda suke kafircewa. Huwa alladhi
هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Ya ce huwa alladhi ja'ala shamsa diya'an, Allah shine ya sanya ma hasken rana. Bala katanan malam rana mubsiran, kallo ko dana bala akwai haske, ko allura ce ta faɗi malam kana haka sai ka ta ga allura saboda hasken rana. Wal qamara nuran, sai sanya kuma kamar wata Nura haske, kuma ka sanya masa haske. Wa qaddarahu, ya kaddara gare shi manazila, masaukai, ya kaddara masa masaukai. Kaje masaukai, lita'lamu adada sinina, don kusan lissafin shekaru, lissafin shekaru, wal hisab, da kuma lissafi. Kaje lissafi, hisab, lissafi, adada sinina, adadin shekaru, wal hisab, da lissafi. A lissafi yau muna Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, sati da wannan satin ake yin wata guda, da wata ake yin shekara, da haka da haka zai ka ji an shafa shekaru ba san kusan wannan ita. Wannan bayanin da kuka je, sai Allah ce Allah bai halicci haka ba don wasa ba.
Illa bil haqqi, sai dai din gaskiya. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi. Allah ce bai halicci wancan abubuwan da kuka ji din wasa ba. Allah ce mu Allah ba halicci sama da ƙasa ba don wasa ba. Ba don wasa ba ne, sai dai din gaskiya. Nufassilul ayati, muna yin daki daki da ayoyinmu, muna rarrabe su filla filla, liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suka faɗi in ji Allah. Kaji masana masana sun san an yi wa Qur'ani filla filla, an yi masa daki daki, babu wani abin da aka bar shi haka a dunkule ba a gane ba, kawai an warware. Kullu shay'in fassalnahu tafsilan. Komai Allah ce mun raba shi, mun rarrabe shi rarrabewa. Ka ji maganar Allah kenan. So kuma da suka ce a ba haka ba, Qur'ani ba a rarrabe shi ba. Wasu ayoyin dai an rarrabe su, amma wasu ayoyin kuma rikitattu ne, wanda duk ya faɗi wannan Allah ya rikitar da shi ɗin mara mutunci. Ka ji ayoyin Qur'ani ba rikitattu. Akwai wasu ayoyin wato su mufassalat ne, amma wasu ayoyin kuma mujmalun, kawai haka an tawar da su ne haka a dunkule kawai, ba a san kan gadon su ba kawai. Su masu rikitarwa, masu rikitarwa kawai. Yau Allah shiga wata mana kamar da ce Qur'ani yana rikitarwa. Wasu ayoyin ba wasu rikitar, tunda sun rikitarwa to sun samu cikin rudani. Allah ka kiyaye. Wannan rashin ganewa ne, kuma muna fatan Allah ya gane da su wanda su gane ba. Inna
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون.
Yace inna fi ikhtilafil layli wan nahari, lalle cikin sabanin duhun dare da hasken yini, a cikin wannan sabanin idan kuka duba yan uwa, a cikin sabanin duhun dare da hasken yini, ai aya ce ko ba aya ba ce? Eh, wa ma khalaqa Allahu fi samawati wal ardi, da duk abin da ya halatta Allah ya halatta cikin samai da ƙasa, da ayati, akwai alamomi na cewa Allah gaskiya ne, li qaumin yattaquna, ga mutane masu takawa, masu jin tsoron Allah. Allah ma kace mai
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
wallazina hum Innal ladina la yarjuna liqa'ana, lalle wa'anda ba sa fatar haɗuwa da mu, ba sa ƙaunar haɗuwa da mu lami lafiya, ba sa fata a ce an haɗu lami lafiya, marasa kirki, warbo bil hayatin duniya, sun yarda da rayuwar duniya, waɗama annobi ya sun natsu da duniya, sun yarda duk abin da za a yi a duniya, sun yarda inda ya duniya zai zazzame ta. Ya ce wallahi da kunyan duniya ga ta lahira a zama wani yana da ita ko. Wallazina kuma an ayatina ghafiluna, so ne ga bisa ayoyinmu sun gafara, so gafalallu ne, sun rabkar da barin ayoyinmu. Wala ta abin da Allah ke faɗi a Qur'ani su ba sa fahimta, ba su ganewa, kuma haka za su mutu. Rayuwar duniya sun yarda da duniya ƙwarai da gaske ba. A ma ka ce mai
أولئك مأويهم النار بما كانوا يكسبون.
Allah ce ulaika wayancan ma'awai humun naru, makoman su wuta, yan wuta ne kawai. Bima kanu ya kasibuna, ai bima kanu ya fa'aluna, da abin da zai kasance suna zurfantawa, suna tarawa, suna aikatawa da aikinsu za a saka musu da wuta, za a saka musu. Allah kare mu.
Harama.
إن الذين لا يرجون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم.
Na'am.
تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم.
Innal ladina amanu.
جنات النعيم.
Innal ladina amanu wa amilus salihati, lalle wanda suka yi imani, mu'minai, wa amilu, suka yi aiki, salihati, na ƙwarai. Ne ana cewa da mu'mini ne, ai ma wani ma mu'mini ne, amma aikinsa ba na ƙwarai ba, ba a maganarsa ba ta shi ake ba. Amanu wa amilu salihati, sun yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Yahdihim rabbuhum bi imani, kaji ubangijin zai shiryatar da su da imanin su. Wala haka za su mutu da imani. Ƙwarai kuwa. Haka za su mutu da imani. Ai ba za a samu wani lokaci da za su kangare kuma su lalace kuma shi kenan su mutu suna kafirai ba. Allah ya sauke. Allah mai tausayi. Kai aikin, kai aikin, kai aikin, kuma a ce wai ne gaba shi kenan wani ya mutu. Akwai wata fasara malam mara daɗi. Wai wallazi ne ya sa wani fi ayati. Wai wajen fasarar fa, bari ka ji fasarar da take fasara. Wanda suka yi aiki akan ayoyinmu, suna ta karanta Qur'ani dare da rana, suna ta ba da fasarar Qur'ani dare da rana, ayyukan Allah suna ta yi dare da rana. Mu'ajizina, sai suka gaji, suka gaji. Ulaika, ka san za a zaɓa ɗaya daga ciki, ka san wannan kamsin ya da yaki da ko da irinsa irinsa cikin azaba za a halato su. Wannan fasara ba ta yi ba ba. Wannan ba fasara ba ce ba. Shi kuma har ma yana tausaya ko wani babban malami yana fasarar ya ce kash, Allahu akbar. In ka dubi irin wayannan ayoyi akwai abin tausayi. Da mutum malam ya daɗe cikin imani, ya aiki, ya aiki, ya aiki, amma kuma gashi Allah bai karɓe tanansa ba. Sannan sai suka gaji akan haka. Tunda suka gaji, saboda haka wani a cikin azaba za a saka su. Shi aikin Allah ba a gaji, an aka kama shi sai a yi ta yi kawai. Malam, ai kai aikin naka dole ka gaji. Saboda baka iya ba ne fahimtar addini, baka fahimce shi yadda yake ba. Mutumin da ya kama azumi ya ce ba zai daina ba kwata-kwata har abadan abadina. Kullum kullum ba. Azumi ba. Wuya ba irin na azumi da Allah shekara mai ware mata wata guda ya ce mai azumi. Kawai sai ga wani mutum ya ɗauke ce wai iyaka rayuwarsa gaba ɗaya shi azumi kawai na kullum kullum zai riƙa yi. Ana samun su fa da yawa ba cikin kuma masu Qur'ani. To malam yana cikin wata rana ga jin ai. Wani zai gaji. Na ba aiki ko ya gane ba Allah ne sashi. Mai azumi na kullum kullum waye sa shi? Yanzu wannan idan yunwa ta kama shi, waye zalunce shi? To ka zalunci kanka, kanka kai kankin kanka, ka cuci kanka, zunubi ne a gaban Allah.
Gaskiya.
Kai ma ka cuci kanka. To tun da ka cuci kanka, ka cuci kanka ɗin kuma. Ya yan uwa musulmi, aikin Allah a yi shi yadda za ka yi, kuma a ta yi, a ta yin aiki, kuma mu tsaya mu fahimci karatu. Mu tsaya mu yi ta fahimtar karatu, mu yi ta yi, in dai ana yi. Malam za a fahimci abu. Babban matsala, rashin daurewa, rashin zuwa, da bashi. Ana yi, ana fasa. To ai sai a sauka 10 ma wani gurin ma baka ji ba. Kai. Tunda kai mai bashi ne. Ba Hausa ma suka ce mai bashin to. Ya da kunyan bako. A ƙwarai kuwa. A to malam kana bashi to wata rana bako zai zo gurin nan ko an yi bashi. Ka san ko za a ji kunya ko? Ya.
Yan uwa musulmi, Allah ka taimake mu. Lalle wanda suka yi aiki, suka yi imani, in ji Allah, suka kuma yi ayyuka na ƙwarai, Ubangijinsu Allah zai kiritar da su da imaninsu. Ta jarimi ta ce mana al'anharu, ƙoramu suna gudana ta ƙarƙashinsu, ta ƙarƙashin gidajen aljanna. A ina? Sai Allah ta cikin aljannan nema, jannan nema. Allah ka taimake mu. Malam, nema ta kai nema. Aljanna, aljanna ta kai nema, nema irin ta ƙarshe. Allah ma mai kace?
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
Ka ji da'awansu ya ciki, ba irin da'awan nan ba ne. A ce je ka gari ka za ka je kai da'awa, daga an ce ka je wani garin ko ka je wancan masallacin kai da'awa, kila yan iska ne a masallacin. Allah shiga wata mata. Ka san da'awa na duniya aikin ba ƙaramin aiki ba ne ko? To su da'awansu biya a cikin aljanna. Subhanaka Allahumma. Sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa tahiyyatuhum, kaje gaisuwar su biya cikin aljanna, ba ina gajiya ba ne. Ba ne mun kwana lafiya, barka da asuba, ya gajiya, kwana ya fargaba. Ashe wannan abu haka ya faru, kai subhanallahi. Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Kai ka san akwai wani abu gagarumi ko? Wani irin gaisuwar duniya ke. Mala, ashe wannan abu haka ya faru. In ka ce wani abu, ashe wannan abu haka ya faru. Wata masifa ta abu. Ana cikin gida ka ce gobara, dole ce aka ashe wannan abu haka ya faru. Ana cikin gida ana zaune kawai sai wuta ta tashi. Yaya? Kuna cikin gida kuna kwance kawai sai ga yan fashi sun shigo cikin gida mala. An yi firi yaya a cikin gidan nan, Allah shiga wata mala. Kaga dole ce haka wani abu ya faru. Wanda ake gari ya waye, mai gidan an yanka shi. Eh? Haka ba sai ba ta wasa ba ce. Wani ya faɗo a sama, wani ya karye, wani mota ya haɗari, wani ai kaza, wani aikin kenan ba. Duniya kenan. Kuna zaune da wani sai ka ji an ce ai wani abu ya an haɗu. Takaici dai kala kala, wannan a duniya ake wannan. Ko a ce an yi aiki an gaji, ya gajiyar manarar nan. Wannan duk a duniya ake. To a lahira, Allah ce ya gaya muku gaisuwar su da ya cikin da salamu ka aminci. Ina gaisuwa. Aminci. Ba ta ya da jiki. Ba ya masu jikin nan. A na da abuwa. Ƙarya kuma yake ba. Har yaran da ya ce wallahi da abuwa kuma ƙarya yake. Ya san ba abuwa. Na baka. Ka ji aljanna ke nan ba. Aljanna kiran daɗi. Ba ruwanka da kuɗin cefane. Ba ruwanka da abinci. Ba ruwanka ce wani bai da lafiya. Ko za ni unguwa. Wannan za ni unguwan da ake ba, in dai mutanen birni ne, alaga wata mata sai ka biya kuɗi. A kawai ne in kika ce sai ka ce sai kin dawo. Za ni gari sai kin dawo. Ba abin da ya dame ka. Amma abu ne, Allah ba ni saka ta zama ba da kuɗin motar ta da riba. Ya kama ba ta kuɗin ka ce ka zake biyan ka ba ta kuɗin kawai a birnin. Ai da kuɗin motar da har da riba ne sai ka bayar Allah ba. A sarkakiya ya kai sarkakiya. Dole ka yan sarkakiya ba. Wance ba lafiya, wani ba lafiya, ai kaza ne. Eh, ai wani kuraje yake ya. Ya kuraje ma zai yanda wani. Dole sai an tafi ba da zafi. Ai wancan ta ƙone, kowa ne ya ƙone. Wannan ba aikin kenan kawai. Kullum a cikinsa ake. Duniya ke. Duniya. To a aljanna babu wannan kawai.
Komai da ka sani babu, ba maganar zan tara kuɗi a yi musu sutura, ta haihu sai an yanka rago ko sai an yi kaza, duka an wuce wannan, ba za a sake ba. A tara kayan wanki a ce sai an wanki, a tara kaza sai an yi kaza, ko sai an sayo ya daga kwana zuwa a yi ɗinki, kwana zuwa a yi kaza, kwana zuwa a yi kaza. Ba abinci yanzu kaga dole wannan kuɗin ma tattara ne a sayo abinci a aje gindin abincin gida, in ba abinci ai ba lafiya. To duk ba wannan magana. An dai an ga abinci ma ce sai an kai niƙa, in masara ce kawo ce sai an kai niƙa, bayan an kai niƙa zai ce to kuɗin ce ne sai an yi kaza, sai an yi kaza. Gidan in ba ruwa, ruwa kawai ya ishe ka Allah. Ana cikin yana yan NEPA su kawo kun ce sai an yi kaza. Abin duniya da ya tare ya maka yawa. Allahu akbar. A duniya ake wannan kai Allah. Ana cikin haka kana ta ai wannan ma ya rasu. Wato abin ba za a sake ba ne, ba ma sukuni kwata kwata, sukuni ne kai da sukuni duniya sai ka bar duniya. Allah shi yasa malamai suka ce duniya kurkukun mumini, kurkukun mumini. Hada ga mutum mala, duk mumini mala yana cikin aiki. Shi mumini akwai tausayi. Allah ba zai yarda ya bar gidansa haka saka ka haka kawai a banza ba. Yana da yana baki iyaka ƙoƙarin sa iyayensa bakin rai bakin fama. To idan ka mutu, Allah ce a gaya ko da kuka yi imani kuka yi ayyuka na ƙwarai, ba sauran wannan wahala. In za a gaisa ma sai dai abinci kawai. Ba a kira da abin ƙarshen da awansu ba abin da za a yi kawai sai dai an alhamdulillah rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin. A san kowa yanzu malam ka ce kai malam mu dai ka yanzu ka gaskiya alhamdulillah. Kai ka zama na mutum ba yana cikin kunci ba ne ko? Eh, ce mu dai ga halin da muke ciki, kai alhamdulillah wa alhamdulillah. Kowa zai sake maka kallo, an san ba kayau kayau ba ne. Na kare wani kayau kayau. Eh, Allah ya taimake mu. Alhamdulillah. Subhanaka illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi zidni ilma.